أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين به وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 240 daidai a cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. A Taqiyuddin Hilali ya kawo wani salati wanda suke saurare kar su manta. Ya ce 'yan Tijjaniya suna da azkar wanda yake khasatun bil khassa, wanda a cikin keɓantattun ma na keɓantattu ne, wanda yake ghairu lazima li ammatihim, ba su lizimci gama garinsu ba. Ya ce wannan shine as-salatu al-ghaibiyya fil haqiqati al-ahmadiyya: Allahumma salli wa sallim ala aini zatika al-aliyya bi anwa'i kamalatika al-bahiyya fi hadarati zatika al-abadiyya ala abdika al-qa'im bika minka ilayka. To wannan salatin za ku ji ma'anar da wannan zai bayar. Yanzu kun ji ya ce yadda musulunci yake da rukunai. Ya tambaye shi, ya ce kai ɗan faira ne? Ya ce ai faira tana da rukunai kamar yadda musulunci yake da rukunai. Ya ce masa ya san abin da ake ce masa aljazbu? Ina ganin haka ya faɗa. Ya san abin da ake ce masa aljazbu? Wanda shine abu na farko. To bari dan sake dawo da shi baya kaɗan, masu saurare su ji. Bari.
Ni wannan shine abin da na sani bai ba banda shi ba san wani abu ba kuma.
Ko ba caji ne?
Ina
Ɗaukewa take amma akwai.
Ina zuwa, ina.
Masu sauraro, ni wannan ma masu sauraro sai su dan jira mu, babu komai insha Allah. Sauti na'ura za ta ci gaba da bayar da sauti yadda ya kamata insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu ci gaba da jinsa mu ji me zai faɗa. Bari mu ci gaba.
Akwai jazba.
Akwai wani abun da ake kiransa suluku.
Akwai.
Akwai wani abu.
Kun ji akwai abin da ake ce masa suluku, shine na biyu. As-suluku shine na biyu. Bari mu ci menene na uku. Bari mu ji.
Akwai abin da kuma ake kiransa baƙa'u.
Albaqa'u. Akwai abin da ake ce masa albaqa'u. Bari mu ci gaba da ji.
Akwai.
To su wa'annan ɗin wa ya faɗe su?
Bari mu dawo da shi baya masu sau.
Baka.
Akwai wani abun da ake kiransa su
Baka'u, fana'u, zillu. Yana sai Ibrahim ya faɗi.
Albaqa'u. Sana abu na huɗu akwai alfana'u.
To amma abin da nake so da nutsar da kai.
A jama'a, kun ji ya tambayi dan uwansa dan Tijjaniya, ya ce masa akwai abu guda huɗu. Ya ce akwai aljazbu, akwai as-suluku, akwai albaqa'u, akwai alfana'u. To ba mu sani ba waɗannan abubuwan da ya faɗa guda huɗu, shin akwai su a maganan faira ɗin nan, wanda asali faida ne, mutanen Mahausa suke cewa faira, yan faida. To shin akwai waɗannan abubuwan guda huɗu da ya faɗa? Bari mu ci gaba da jinsa.
Ka ɗan kira na kai ka gani da baki na.
Kamata yi ka ce mun Shehu Ibrahim ya zo mana da faila. Faila ita ce aljazbu wal suluku wal fana wal baqa'u.
To, kun ji abin da ya faɗa, ya ce Shehu kamar yadda Annabi ya zo musu da musulunci ta hanyar sallah da azumi da zakka da aikin hajji da tauhidi, shi kuma Shehu Tijjani ya zo musu da jauhara da wazifa da lazimi, shi kuma Shehu Ibrahim Inyas ya zo musu da faida, ita ce aljazbu, as-suluku, albaqa'u, alfana'u. Yanzu 'yan Tijjaniya, wannan abin da shi wannan bawan Shehu Ibrahim ya zo da su huɗu, aljazbu da as-suluku da albaqa'u da alfana'u, to ku faɗa wa duniya cewa wannan bawan Allah ƙarya i faɗa. Wannan abin da aka ce Shehu Ibrahim ya zo da shi babu shi a littattafan Shehu Ibrahim. Amma bari mu ci gaba da jinsa.
Mu ce alhamdulillah, da sake duba wannan magana din mu ji, mu yi bayanin mecece jazbu, mecece suluku, mecece fana'u, mecece baqa'u.
Mukaddara Shehu Ibrahim ya zo da waɗannan, mun yarda da su.
Misali.
Ka fahimta? Yawwa, duk jazbar da ɗan adam zai shiga, duk jazbar da ɗan adam zai shiga, to Allah ya wuce a ɗauki mukamin wani abin halitta saboda soyayya a ɗora shi akan wannan mukamin.
A'a.
Shi ne abin da na yarda da shi.
Misali, to da ka kaji ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Waye Allah yan Tijjaniya?
Wai Allah ya Tijjaniya? Allah ƙwaya ɗaya ne, ai la sharika lahu, kuma Allah ƙwaya ɗaya ne kan duk wanda yake a cikin ɗariƙar Tijjaniya bawa ne, bauta yake yi.
Salamu alaikum, dakata. Ɗariƙar Tijjaniya zai cika ba wazifa?
Zai shiga ba?
Zai cika idan har mutum ya ce shi ba zai yi wazifa ba?
A'a, ba ɗariƙa ga wanda ba shi da wazifa, sai dai idan masoyin su ba.
Wazifa za ta cika ga wanda ya ce shi zai iya yin wazifa, amma maganan jawharatul kamal shi ba zai iya karanta ta ba. Wazifa ta cika?
Ba wazifa. To amma ga wata magana ɗaya kafin mu tsaya.
Kai su saurare ni sai bi ce in ka dama zan baka dama ko da minti inda kana son kai magana ne ma, wallahi zan baka dama, zan yi shiru.
Na'am, to bismillah, shi gaba.
Ba da amsa, to kai ma in kana da tambaya sai in baka amsa dan ka da so da kanka ne ni ko ni misali yau a nan. To shikenan. Allahumma salli wa sallim ala dal'atil haqqi bil haqqi kanzil a'zami ifadatika minka ilayka.
Na'am.
Idan ka
Ya ɗauke wurin
ya kansulun Allah ya ɗauko zati ya haɗa shi da sifa Annabi Muhammadu, shi ne Allah yan ɗariƙa.
Ina jin ka.
Tunda aka ce saƙo ba daga kowa take zuwa ba, daga annabi ne zuwa ga annabi.
Ni kai ne ka ko?
Ko kuma in ka iya daga Allah ne take zuwa ga Allah kuma, tunda an ce ko ilaika.
Na'am.
Kun ga wancan wannan salatin da ya karanta haka a cikin wannan salatin cewa Allahumma salli wa sallim ala aini zatikal aliyyati bi anwa'i kamalatikal bahiyya fi hadarati zatikal abadiyya ala abdikal qa'im binka minka ilayka bika minka ilayka. To kun ji fassaran da ya ɗauki waccan kalmar da ta zo cikin wancan salatin wanda ya daidai da wanda ke cikin wannan salatin. Bari mu ci gaba da jin sa ko bari mu dan dawo da shi baya kaɗan mu.
Ka gane, to wani abu ba na talibi ke wuya ba ne.
Ba daga annabi ne zuwa ga annabi.
Ni kai ne ka ko?
Ko kuma in ka iya daga Allah ne take zuwa ga Allah kuma, tunda an ce ko ilaika.
Na'am. Na'am, ka gane, to wani abu ba na talibi ke wuya ba ne. Wannan shine iya fahimtar ka.
Ya ne fahimtar ka?
To wannan shine iya fahimtar ka da abu.
To ya ne fahimtar ka kai?
Yawwa. In ka ile ka da ake faɗa ba ana nuna annabi shine Allah ba.
A to kai da yi bayani ta da abun mana, an baka dama. Sai ake nufin minka ilaika, ifadatika minka ilaika, fasara mana shi kai bayani.
Ni ba mutanen fasara ba ne, sai dai zan ci gaba da maka bayani yadda ya kamata.
A'a, ni idan na yi bayani ko kai ne ya kamata ka yi tambaya da ita ko idan kuma ni ba ka yi tambaya ba, to ni sai ka yi bayani ni in tambaya. Haka ake yin magana addini ai.
Ka gane ko?
Eh.
Ita ɗari ita lazimi da ita jawharar da kake faɗa. Ai ba za su zama karɓaɓɓun ayyuka ba sai mutum ya
Kafin mu je ko tana iya cancelling wata ibada ko ba ta iyawa ba, wannan ita topic ce ne zaman kanta.
A'a, duk wata ibada ana gina ta ne ƙarƙashin sallah.
Ilaika, shin Shehu Tijjani ya yi kuskure ne da ya faɗi haka?
Ba magana kuskure.
To ka fassara mana mana, fassara mana ka ce abin da ake nufi ga abin da ake nufi. Mun ga daidai ne sai mu ce alhamdulillah, mun gode, yau na gane. In kuma ba ka ga sai tambaya, sai ka ƙara ganar da ni.
Wato ni abin da na
Sai ake magana addini kenan. Sai di kai haƙuri.
Wato
Dan Annabi kai mana bayanin mu shehunan mu muna mutunta su daidai gwargwado. Su suka gaya mana cewa a tsarika zati tana haɗewa ne da sifa, takan sauko da inda ake dalilin da aka ce maka al-rabbu abdu wal abdu rabbu kenan.
To kun ji maganan cewa zati tana sakkuwa ta haɗe da sifa, kuma ya ce malamansu ne suka faɗa musu wannan dalilin da yasa aka ce al'abdu rabbun wal abdu rabbun, al'abdu ar-rabbu abdun wal abdu rabbun. Bari mu ci gaba da jin samaji.
Na'am.
Ko kuma shi ubangijin baya saukowa ne? Wa yake yin wa Annabi salati?
Allah ne ke wa Annabi salati.
Ko kowa ba ne wannan alhali shi ne ya kamata a yi wa salati ai.
To kana ɗaukan matsayin Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim a ɗora su a matsayin annabi ne?
A'a, dakata, ba mu kai nan ba tukunna, muna magana ne akan Allah tukunna. Za mu gangaro kan annabi ai. Ai annabi ba wai ma ko Shehu Tijjani ba, ko kai da kake magana annabi ne.
Na'am. To shi kana nufin Allah bayan wanda ya halitta
Ka ɗauka cewa magana ɗin mai tsawo ne, magana wai ko Shehu
Ka ji, ba wai annabi ba, ko shi da yake magana annabi ne. Bari mu ci gaba da jin shi, kuma za ku ji dalilan da zai kawo.
Tijjani ne ko wannan ne, ba shi ba ne, ba mu kawo nan ba. Za mu zo kan maganar annabi, za mu zo kan maganar shi kansa Shehu Tijjani, za mu zo kan maganar shi kansa Shehu Ibrahim ɗin. Ai mun fara ne daga ainihin maganar Allah.
Alhamdulillah, yanzu abin da nake
Yanzu dai ka yarda da cewa dai zati ta sauko zuwa kan siffanta Muhammadu, wata gangan jiki da ta rayu tsakanin Makka da Madina tsawon shekara 3, amma kowa ya sani asali ba ita bace Muhammadu.
Yanzu idan ban yarda da wannan magana da kake faɗa ba, shine damuwar ka, in ka na da shi ne kwanciyar hankalin ka.
Ka ce ƙarya ne, mu ko sai mu ce to gaya mana gaskiya. Maganar ba ta da damuwa.
Yawwa, to abin da nake so da kai, bai wuce waƙa da kaji na yi akan taka ba kake so mu yi magana a kai.
Ba mu kawo kan maganar taka ba, za mu kawo, ba mu ma yi maganar annabi ko ba, ba la ta mu yi maganar Shehu Tijjani ba, la ta yi maganar Shehu Ibrahim ba, la ta mu yi maganar taka.
Na'am.
Ko sannan mu dawo kan maganar kai kanka mai magana ko ni mai magana. Ai maganar ba ta karewa, ai an ce al-ilmu min al-mahdi ne min al-mahdi ne ila al-mahdi.
Ila Lahadi, eh, gaskiya ne.
Shi ilimi tun daga kumman goyo ne. Ya bai san hanyar nono ba, ya dawo yana iya sanin hanyar nono, ya nema da hannunsa, har ya zo kuma bai iya, sai yi magana ya ce nono, har ya dawo kuma ya ce ma ban santa wannan ma na fi karfinta, har ya zo ya kama wata makami tuwo da sauransu da sauransu. Duka ilimi ne.
Wato kafin mu ci gaba.
To.
Akwai shehi na wanda na tarbiyya a wajensa.
Haka ne.
A garin Biyu.
Garin ina?
Biyu.
To, ina jin ka.
A ƙarshe da ana ce masa cewa Adamu.
To madalla.
Yawwa, na haka har na tarbiyya na gama. Har na taho ban ji ya ɗora na akan wannan aƙidar ta ce sai Ibrahim Allah ba. Yawwa, ni kuma abin da nake sa ne maganar taka abu ne ƙwaya ɗaya.
A ba mu kawo nan ba, sai bi dole za ka ba da dama, ka ji ko maganar ni ban kawo ma maganar taka ba. In ina je ce ni ne na kira ka.
To sai ka kira ni.
To kuma damuwa in yanzu mutum ya je asibiti, likita ne zai gaya masa inda yake masa ciwo ko kuma a'a shi ne zai yi bayani?
Wani likitan ƙwararre ne da ya ganta zai ce ga abin da yake damun ka.
Wallahi duk saninsa, duk iya sanin sa ilimi ne, bai zama ya ƙini ba. Ciwo ne zai gaya masa abin da ke masa ciwo. Magana na gaskiya.
Amma duk maganar da za mu tattauna da kai ai kana da sababi.
To shi kenan, sababin ta shine nake ina son in magana ne, ka san me wa kila zaka ce taka ya ce mu ashe Ibrahim Allah shine na kayan raddi akai ko?
A'a, ni ba wai dan
Ya an karar da ni ne, ina son in san Allah ne.
Ka ɗauki wani abu da ni ba dan ya ce sai Ibrahim Allah ne masa raddi ba.
A'a.
Wannan ya ma abin da ya sa ne masa raddi.
To.
Yawwa, saboda ya jawo ana zagin sai Ibrahim a gabana, ni kuma ba zan iya hakura da wannan ba.
Kun ji, ba wai ya yi martani ba ne Dan ya ce wa Shehu Ibrahim Allah, a'a, dan ya janyo abin da ana zagin Shehu Ibrahim, shi yasa ya mayar da martani wajen ya ba da kariya ga Shehu Ibrahim. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu.
Sai sa ne masa rabi, amma kafin kaka shi ne sai kaka yake waƙoƙi irin wayannan, ai ba taɓa wayar sa ba ai. Sai da muka ji wanda suke zage sai Ibrahim kukan wannan ce kuka muka yi kaka ɗin rabi.
To amma yanzu ne gaskiya ne kenan?
Kafin shi dubinsa suna yi.
Mana abin da yake ya faɗan ɗin ashe wato abu ne wanda aka saba faɗa kuma gaskiya ne?
A an saba faɗar sa, sai dai ba zai zama gaskiya ba.
A to me ya hana ya zama gaskiya?
Karkar rai.
A misali ba na tambaye ka ga yadda Allah ya yi ya zamo, ko ga yadda ya koko daga zati zuwa sifarsa Muhammadu. A yan ɗariƙa, duk ɗan ɗariƙar da bai yarda da wannan ba, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Don bayanin ɗan Allah ne wanda ya gaya wa Shehu Tijjani gaba da gaba.
To a kun ji maganar da ya faɗa, ya kawo cewa duk ɗan ɗariƙan da bai yadda da wannan ba, ba ɗan ɗariƙa ba ne. To shi yasa muke cewa galibin 'yan ɗariƙun nan da aka bar su da wa'annan zikirin na istighfari da hailala da la ilaha illallah, to gama garin 'yan ɗariƙu ne, ba su ma san mai ɗariƙa take tafiya a cikinta ba. Da haka mafi yawancinsu wanda suke tsayawa su ta wazifan nan, su ta hayaniyan nan, su a cikin 'yan ɗariƙu gama gari ne. Sannan mutane za su yadda da ni cewa maganar da muka ɗauko a baya wajen datse cewa Shehu Tijjani sun haɗu da Annabi ya bashi saƙo, wannan maganar ƙarya ce. Idan masu saurare suka duba, za su ga duk bala'in da aka gina na Tijjaniya daga nan aka gina shi. Amma yanzu ana yanke alaƙar cewa ƙarya ne, ba ma yadda za a yi a ce da Annabi da Shehu Tijjani sun haɗu har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki saƙo ya ba Shehu Tijjani. To maganan ta riga ta kau, ba ta ita ake ba. Bari mu ci gaba da ji mu ji me yake ba.
Ya kazatan lama nama.
Yanzu a sai su.
Wancan salati da yake magana yake fassara bika, wato minka ilaika, kun ji ya ce ya ƙazatan bika minka ilaika. Wannan salati ne da aka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Shehu Tijjani ya ƙazatan lama naman, ƙiri da musu ya bashi. Saboda haka wannan magana tana cikin maganganun da na faɗa. Yawa kuma wallahi tallahi ba kan wani ɗan Tijjaniya ya ɗauka wa shi ɗan ƙaramin alhaki a wannan zamanin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Ibrahim ɗin da zai dawo kansa duniya ko Shehu Tijjani ya zo ya ce sun haɗu da Annabi ya bashi wani sako, zan ce ƙarya kake wallahi. Ba yadda za a yi. Daga nan ne aka zo duk wannan bala'in aka gina mana shi. Bari mu ci gaba da jin sa mu ji me yake faɗa.
Yani?
Eh, ɗariƙa ba.
Na'am. Ba manzala ne da gaske, wannan babu mutawa.
Misali a Abasan gun ba Annabi ba ne ya bashi gaba da gaba har wasu suna mutu da ba su da kashi?
Manzo Allah ne ba shi gaba da gaba, nan ba mai
Ya maka ji ko sai di.
Manzon Allah ne ba shi gaba da gaba, nan ba mai ja, can iku iku ne, ba wanda zai ja, amma mu muna da ja. Ƙarya ne. Sai dai wani aljani ya haɗu da Shehu Tijjani ya bashi wannan abu wanda zai zo ya raba kan al'umma da shi, amma ba dai Annabi ba. Bari mu ci.
Idan ka ce ka yi tarbiyya a gaban shehinka, to ɗayan biyu. Na farko, ko baka yi usuli ba, ka gudu ka bar shi, ko kuma ka yi usulin baka yi masa ladabi ba, ya gudu ya barka.
To kaji ya ce masa in ya yi tarbiyya ɗayan biyu ya faru da shi, ko dai bai yi wusuli ba ya gudu ya bar shehin, ko ya yi wusuli bai ma shehin biyayya ba, shi shehin ya gudu ya bar shi. Wannan shine abin da suke magana cikin tarbiyyan nan. Bari mu ƙarasa jinsu mu ji me yake faɗa.
Ɗayan biyun nan, amma wannan duk abin da taka yake faɗa gaskiya ne. Yanzu kuma ɗauko kowanne daga ciki kuma sai mu yi magana a kanta.
To kun ji abin da yake faɗa cewa wannan taka lafiya ɗin, ya ce billahi lazi duk abin da yake faɗa gaskiya ne. Bari mu ci gaba da jinsa.
Duk abin da ya faɗa gaskiya ne?
Kwarai kuwa, ɗauko kowace guda ɗaya sai mu fara magana a kanta. Wace
Ke za ka ɗauko? Ake da kake bibiyar su da niyyar gyara.
Wacce ce ta fi damu ka? Ai kai hujjar ka ta riga ta ƙure. Yanzu ni ne kuma zan yi bayani. Wacce bayanin ta sai a warware ma ita.
Wace ce bayanin kaka wacce ta fi damuna?
Eh.
Ni a bayanan kaka babu wanda suka dame ni. Zagi da yake jawo sai Ibrahim shi ne dama. Saboda wancan abin da yake faɗa tsakaninsa da Allah ne.
Kaji, kun ji Zagin Allah da taka yake ya ɗauki matsayin Allah ya ba shi Ibrahim, wai shi ba shi ba ne abin da ya dame shi, amma abin da shi taka ɗin yayi na janyo ana zagin shi Ibrahim shine babban abin da ya dame shi. Wannan ne ba zan yi mamaki ba, dan mai dan kullum malaman nan ba su da magana daga maganan Shehu Tijjani sai maganan Shehu Ibrahim. Na faɗa muku kwanan nan ana rikicin an zagi Annabi, an yi zanensa a Faransa, sai gashi wani ya tafi da gudu wai zai je bayanin waye Shehu Ibrahim, ba wai bayanin waye Annabi ba. Yanzu irin wannan Abdul Inyas, kun ga shi wannan fa yana ba Inyatsin kariya ne, amma wai shi babban abin da ya dame shi ba wai an taɓa Allah ba, a'a, dan me shi wannan ya je janyo abin da ake zagin Shehu Ibrahim, shine babban damuwarsa ba. Bari mu ci gaba da jinsa.
Wannan shi kuma abin da yake jawo Shehu Ibrahim, mu ne ba ma jin daɗi kuka muka ma.
To Shehu Ibrahim ne ya gaya ma kowa cewa anal abdu Ibrahim.
To ga wani baici nan zai faɗa cewa Shehu Ibrahim shi ya faɗa ma kowa, ya ce anal abdu, ana al'abdu. Bari mu ci gaba da jinsa.
Inda shari'ati, walakin da sirru zati inda haqiqati. Ni ne bawa Shehu Ibrahim da
jin daɗi kuka muka ma.
To Shehu Ibrahim ne ya gaya ma kowa cewa anal abdu Ibrahim inda shari'ati.
Kun ga anal abdu Ibrahima inda shari'ati. Abdu Ibrahima inda shari'ati. Ya ce Ibrahim ne ya faɗa, ya ce anal abdu Ibrahima inda shari'ati. To bari mu ƙarasa jin ragowar baitin.
Walakin da sirru zati inda haqiqati.
Walakin na, kun gani, sirru zati, kun ga, inda haƙiƙati. To yanzu wannan baitin da ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa cewa anal abdu Ibrahim inda shari'ati walakin na sirrar zati inda haƙiƙati. Yanzu ya rage naku, sai ku je ku binciko shin wannan baitin akwai shi Shehu Ibrahim ya faɗa, ko shi wannan ɗan Tijjaniyan ƙarya iwa Shehu Ibrahim bai faɗa ba. Bari mu ci gaba da jin sa mu ji me ya faɗa.
Ni ne bawa Shehu Ibrahim da masana shari'a irin.
Ka gani, shine bawa, kun ga masana shari'a irin da haka. Wallahi ma dama yan ɗariƙu ba su yadda ba sun ruguje maganan haƙiƙa, wallahi dole sai an ci gaba da samun yan haƙiƙa. Shi da yanzu ya janyo maganan Shehu Ibrahim ya ce anal abdi Ibrahim inda shari'ati walakin na sirrar zati inda haƙiƙati. Sai dai bari mu ci mu ji fasarar da zai wa baitin da kansa, bari mu ji.
Kana walakin sirrin zati inda haqiqati, sai dai ni asalin sirrin zati ne, sirrin zati kuma na suwa ne, na son dukkanin komai ne.
Na'am.
Komai kenan, duk wani abu da yake da ruhi to Shehu Ibrahim ne ke sarrafa shi a baɗini. Ba dole ba ne sai hankalinka ta ɗauki haka ko sai ilimin ka ta haske haka.
To da haka duk wani abu da yake da ruhi shine walakin nasarrar zati inda haqiqati. Duk wani abu da ka san yana da ruhi, to a baɗini Shehu Ibrahim shi ke jujjuya wannan abun, ko ka gane ko baka gane ba, haka karatun yake. Yanzu wayannan abubuwan da shi wannan ɗan ɗariƙan ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim ya zo da aljazbu, ya zo da assuluku, ya zo da albaka'u, ya zo da alfana'u, ya ce su ne faidan. Kamar yadda Shehu Tijjani ya zo da wazifa da lazimi da zikirin juma'a, su ne Tijjaniyan. Kamar yadda suka ce Annabi ya zo musu da musulunci ta hanyar sallar, zakka, azumi, aikin haji, tauhidi. Wannan abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa, aljazbu da as-suluku da albaqa'u da alfana'u, akwai su a Tijjaniya ko babu? Ɗaya. Akwai su a cikin abin da shi Ibrahim ya zo da su ko babu? Wannan tambaya ne masu karatun ku su za su fito su faɗa wa duniya akwai ko babu. Idan akwai, in ba a gane ba ne shi ma kan shi, sai ku ce eh, akwai maganan aljazbu, amma ga abin da shi Ibrahim yake nufi da shi, ba shi wannan bai gane ba ne. Akwai asuluku, ga abin da shi Ibrahim yake nufi da shi, shi wannan bai gane ba ne. Ga albaqa'u, ga alfana'u. Sannan wannan baitin da ya faɗa yanzu ya ce shi Ibrahim ya ce anal abdu Ibrahima inda shari'ati. Kaga wannan duk daga nan bala'in ya taso.
Raba ilimin zahiri da baɗini, shari'a da haƙiƙa, da ma'anan cewa in ka ga mutum ya aiki na zahiri to daban, aikin kuma baɗiniwa daban. Daga nan ne bala'in ya taso. Bari mu ci gaba da jin samuji.
Kana ji?
Saboda ilimi ba ka Wata gwamnati za ka san ko kayan rabi ko kwata ko wani abu.
Kana ji? Gaskiya ne. Kana ji? Kana ji?
Eh.
Ka kwantar da hankalinka, ka daina wahalar da muryar ka, ka yi magana.
To ni ina gaya maka cewa ko ba wani in duk magana wai mutum ya zama Allah ne, ba wai Shehu Ibrahim ba, kowane irin mutum ya zama Allah ko komai ya zama Allah, wani ba karara ba. Kun da rafa. Eh.
Ka mana cima.
Da shi nake kun to ba na ma ban hadisin Qur'ani ne. Allahu nuru samawati wal ard, dakata. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi hawa uku ne, ka mishkati fiha misbah, al misbah fi zujaja, az-zujaja kana ka kabu yuqad min shajaratin mubaraka, hawa uku.
Na'am, na ga iko na ga
A hakika suke cewa zati da sifa da suna, abinda ya yi ka wanda kai baka san shi ba, to shi wannan zatin ka ne. Kai kuma da kake aka yi ka daga shi, kai kuma siffarsa ne. Abinda kuma kai ka yi shi, shi kuma siffarka ne, suna kenan. Kamar tauraro ne da wata da rana, hasken sama kenan gaba ɗayan su ƙwaya uku. Ka gane wannan? Idan rana ya fito to ne kan shafe suna, amma da haskensa da zata ba za ka ga tauraro ba, ballantana haskensa, amma za ka ga wata, ba za ka ga haskensa ba. Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawa, idan kuma zaki ta janye, in dare yayi sai ka ga ga tauraro, amma idan ba wata. Assalamu alaikum.
To, wannan masu saurari sun ji kaso na farko kenan. Wannan tattaunawa ne tsakanin su iso iso can su je can su karata. Da haka yanzu wannan ya rage naku, sai ku fito ku ba da amsa akan wannan abin da ya faɗa, aljazbu da as-suluku da albaqa'u da alfana'u. Da haka duk abin da kuke kawowa cewa Shehu Ibrahim ya ce kaza, ya ce kaza, kamar yadda shi wannan ya faɗa, ana faɗan shi ga waɗanda suke suna da alaƙa da ilimin zahiri ne na shari'a. Amma arifai waɗanda suke hawas ne, to suna da nasu. Shi yasa ya kawo wannan baitin cewa shi Ibrahim ya ce anal abdu Ibrahima inda shari'ati, walakin nasirra zata inda alhaqiqati. To wannan Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Masu saurare sun saurari wato sauti na farko, yanzu akwai sauti daga cikin saututtuka. Bari mu ji wannan shi kuma ku ji mai zai faɗa ne daga cikin waɗanda dan irin waɗannan abubuwan muna nan da su da yawa jirgi. Bari mu ji wannan.
A gaskiya haƙiƙa tana da daɗi ga wanda ya fahimce ta. Mu wanda muke tare da ni, ba ma iya nan Ngurore ko nan iya Adamawa ba, kamar a Gombe ko a Kano haka, duk muna tare da mutanen masu irin wannan harkokin. Idan ka kai wannan matakin, to ka yi tarbiyatul askaru.
Da kenan.
Duk mutumin da aka ce ma ya yi tarbiyatul askaru, to zai zamanto zai fahimci kanshi, ya fahimci.
To wannan maganan tarbiyatul azkar din, tarbiyatul azkari da yake magana, akwai ta ko babu? Sai ku fito ku faɗa ma mutane me kuke a tarbiyatul azkar ɗin nan da su suke magana. Kuma ai an san cewa akwai maganan tarbiyyar nan. Bari mu ci gaba da jin.
Me yake yi, ya san waye Allah shi. A wannan duk muna cikin matakin ne fa. A wannan tarbiyatul askaru, idan kai ka tafi, wasu suna barkewa a ciki, zai zamanto komi za su ɓadda shi ko komi za su daina ganin laifin kowa.
Wata ƙololuwa ce kenan dai a wannan aƙidar.
Yau haƙiƙa haƙiƙa. To in kai wannan ka kai ka yi kololo da ka batar da komi, ka shafe komi, ka daina ganin komi kawai. Haƙiƙan nan wanda yake in ya zo nan ka ce mai dan Shehu Ibrahim ba ni wannan mic zai baka, dan haƙiƙa kenan wanda ya cika dan haƙiƙa. In ka buge shi bai daina ma ba.
Kai yanzu baka kai wannan matakin ba?
Gaskiya ban kai ba, ina kan hanya.
Yanzu kana fatan ka kai wannan matakin da za a iya lamunce maka irin waɗannan ayyuka kenan?
Dan so in kai wannan abun, saboda ni ma ko dan kale ko da a kale mini ya zama. To kaga inda na kai wannan matakin, ni ma in dai dan kale ko da a kale min, kaga ai na samu wani sauƙi a ciki.
Da kawo.
Ko me zan kale ni ma za a kale muku.
Ko zai kale ko za a kale mai oho, bari mu ji.
Da azumi da sallah.
To ka gani, in kuma ban kai ba har ya Allahu shi To kaga shi kenan.
ya karɓi kayansa. Kai yanzu zaka so wani da ya kai wannan matsayin ya nemi matarka?
Ni ma in na kai matakin ba, shi ma ya kai matakin ba, wannan alhamdulillah zai iya nema. Malam, ba za ka fahimci abun da yake cikin haƙiƙa ba, saboda ba tafiyanka ba ne, ko in ce ba baka cikin harkan tafiyan, baka cikin wannan haƙiƙan, baka kai ka fahimci wannan abu nan. Dole sai kai ma ka je ka yi wannan abubuwan da muka ma bayani daga baya.
Na su askar ɗin.
Eh, na tarbiyatul askaru. To nan ne da ka fahimci mene haƙiƙa, amma a yanzu ba za ka fahimci mene haƙiƙa ba.
Yanzu su wane ne ka sani ke maka jagoranci a wannan tafiyar?
To in faɗi sunansu a nan ba tare da izini ko shawara ba, kamar na wani wannan ɗinsu ne, da kaga manya ne, ni a gona manya ne, zai iya yiwa ya kasance sun ji bare musu daɗi ba.
Kuna ikirarin niyya aka haife ku har kuka kai wannan matakin, Amma kuma malaman ɗariƙa da dama suna cewar tir da wannan aƙida ba koyar.
Wannan matakin. A malaman ma kowa akwai fahimtar shi, wannan zai faɗi abu, wannan ya ce ba haka ba ne. To ka gani, mu amma malaman da muke tare da su ba za ka ji sun yi magana akan hakan ba daidai ba ne.
Ba ku bar ɗariƙa Tijjaniya ba?
Abun ayya, ai mun bar ɗariƙan Tijjaniya, to sai dai in kuma Allah ya ɗauki abun da ya ba mu.
To fa, eh, to kaji. So, irin wannan kuma bidiyoyin muna nan da su da yawa, mutane su tara sai gobe idan Allah ya kai mu za su ji yadda za ta kaya da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantarta. To haka wanda suke turo saƙo, wai me nake nufi, wa an gana ɗaga littattafai, wai jiran wai in na gama Alhadiyatul Hadiya, wai su ma fa suna da littattafai wa na Wahabiyawa da za su ɗauko su saka. Na ce shege kafasa. Yawwa, na ce ba ga littattafan Muhammad bin Abdulwahab ba, duk littafin malamin da za ka ɗauko ka saka, ka ɗauko ka saka, ina ruwana da kai? Ba abin da ya daman da kai, karatu nake yi. Kuma Allah da ya bani iko na fara karatun nan shi kaɗai zai iya sa in daina karatun nan. Shikenan, in na faɗa abin, kana da abin da za ka warware shi na dalili, ka je ka warware, ina ruwana? Ni ba matsala ta ba ne. Amma ka isa ka zo kana mun barazana, kana cewa kai ma wai kuma kuna da abubuwan da aka yi rubutu a kan maza, ka zo ka faɗa mana. Mu irin wannan shirman yaushe za ka zo ka same shi a cikinmu? Bai taɓa yiwa yi. Saboda haka ba gaskiya ba ne, ba zai taɓa yiwa ba. Da haka abin da nake nufi kenan, karatu zan ci gaba da yi. Kai ma ka je ka kafa majalisin ka, ka je ka yi ta karatun, ba abin da ya daman da kai. Mutane su saurari nawa, su saurari naka, wanda Allah ya nufe shi da shiriya zai gane. In wani a cikin ahli sunna ya ga cewa sunna bata mai ba, zai je da dumo ta ɗariƙa ne ya je, wannan matsalarsa ce. Ni Allah ba zai tambaye ni ba dan wani ya fita daga sunna ya kama wata ɗariƙa. In kuma a'a, a cikin ku ne wani ya ga a'a, wannan taɓargazar da ake yi ba za fa ta bulle ba, sakinta zai, sunna zai kama, wannan kuma matsalarsa ce. Amma dai karatu kan Allah da ya ba mu ikon yin karatu, za mu ci gaba da yin karatu, ba wanda isa ya hana mu karatu. Yawa Allah ta kuma ba kuma tun da kuka aka riga aka yi sakaci, muka san girman Allah, shi kaɗai ke iya sawa, shi kaɗai ke iya hanawa. Na rantse da Allah, kakka ɗauka akwai wani babba da isa yi mana barazana. Ya ma za mu ji tsoron ka? Kai baka san girman Allah ba, baka jin tsoron Allah, kuma ka ce mu ji tsoron ka ta ina? Saboda haka mu ba mutane ba ne da wani zai mana barazanan cewa wai akwai wani babba, wani waliyin da in yi fushi da kai ka shiga uku. A mu an ba a mana wannan barazana, a gani? Saboda haka wannan shine. Saboda haka abin da muke nufi kenan, karatu za mu ci gaba da yi, mutane su jira mu sai gobe idan Allah ya kai mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.